Tallahi ka more. A ce duk addu'o'in Annabi baka iya ba sai wannan ita kadai. In dai ka riƙe ta, na rantse da Allah zaka gama lafiya duniya da lahira, insha Allahu ta'ala. Amma bari ka ji, Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin mi'ata marra, a yini ka karanta ta sau 100. To malamai sai suka ce a yinin nan fa ba ana nufin in ka ga dama a zaune ka yi ta sau 100n ba, a yi 30 da safe. Ina fata an fahimta. Ka yi 30 da me da rana, ka yi 40 da me da yamma. A yini ka yi 100 ko baka yi ba? Shikenan, bonus, ba wahala. Ka ga dama ba sai ka yi ta a take ba, raba ta biyu ko ka raba ta uku, ba ka da matsala. Kawai dai kafin yini ya ƙare ka tabbatar ka yi ƙwaya nawa? Ƙwaya 100. Annabi ya ce in kai haka, kanat lahu adul ashir riqabi, za a baka ladan wanda ya yanta bayi guda 10. Kuma bawa guda ɗaya idan ka yanta shi, manzon Allah ya ce haƙƙi ne akan Allah ya saka ka a aljanna. Ƙwaya ɗaya. To in kai wannan guda 100, za a baka wanda ya yanta bayi guda 10. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, za a samu manyan lada guda 100 a rubuta ma a cikin fayil ɗinka. Wa muhiyat lahu anhu mi'atu sayyi'a, za kuma a menene? A goge maka zunubai guda nawa? Guda 100, manyan zunubai. Shine a can mu'minu ali fir'auna da yake faɗa musu, yana cewa wa ya qaumi inna ma hadhihi alhayati dunya mata, ya ce wa innal akhirata hiya darul qarar. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma hadhihi alhayati dunya mata, wannan rayuwar duniya dan jin daɗi ne dan kaɗan. Wa innal akhirata hiya darul qarari, lahira ita ce gidan tabbata, gidan dawwama, gidan tabbata. Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan addu'ar da ta zamanto wato gama garin addu'a, kowa ya iya, kowa ya santa, sai dai shaidan da yake hana mu aikatawa. To bari ka ji kayan daɗin.